ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 11 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1443, yau 12 ga watan 4, shekarar 2022. Jiya Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya ba mu ikon riskar ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alkur'ani, wacce ta ɗauko hukunce-hukunce na kasuwanci da karɓar bashi, har da ta'amuli da riba, wanda muka ji dokoki da tsare-tsare na addinin Musulunci wanda babu abin da ya fi su tsari, ya fi su tabbaci da fitar da haƙƙi na ɗan adam da kuma yin adalci wajen zamantakewa. To malam insha Allahu zai sake karanta mana wannan aya, sannan mu bibi fa'idoji da za mu ɗauka a cikin wannan aya da darasi wanda za mu ɗauka insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله. والله بكل شيء
عليم. Barakallahu fik. Babu abin da bukatun Ƙur'ani daɗi da shiga zuciya da ƙara imani. Hakika wannan aya ta shiga cikin zuciyarmu, ta sake daman da bayanai gamsassu game da wannan matsala da muke ciki. Magana ce akan karɓar bashi. Karɓar bashi a bisa fuska ta addinin Musulunci. Malamai suka ce karɓar bashi a Musulunci yana da rukunai guda takwas. Rukuni na farko, wanda yake neman karɓar bashi shine almadin, wanda yake so ya karɓa kuma zai karɓa. Sannan adda'in shine mutumin da yake ba da bashi. Dole sai an samu mai nema da wanda zai bayar. Abu na uku, malamai suka ce almalu almuqtarad, kuɗin da za a karɓi bashi a kansa. Kuɗi ne ko assets ko wani abin da yake akwai manfa'a, akwai benefit, akwai amfani. Ba dole ba ne sai kuɗi. Mutum zai karɓar wato bashi na fili ko bashin mota, alga misali, kaga ba kuɗi bace, amma za a yi samun manfa'a, benefit daga ciki. Sannan ya kasance an samu alkatib, mai rubuta wannan bayani. Wani da wani sun zauna sun agreement a lokaci kaza a guri kaza, wani ya karɓi kaza mai siffa kaza da bayani irin kaza. In abu ne ma ba kuɗi ba, a gwada nauyinsa da siffarsa da kalarsa da ina aka yi shi, tare da shaidar wane da wane. To haka wannan shine marubuci. Sannan ana buƙatar a samu ashahid, mai shaida. Wannan mai shaida ya kasance imma maza guda biyu ko namiji ɗaya da mata guda biyu, wanda jiya mun faɗi hikimar da ta sanya aka ce mata guda biyu a maimakon namiji guda ɗaya. Sannan ya kasance wannan dukiya ko abin da aka karɓa za a bayar ila ajalin musamma. Bai halatta ba ka ce na zo zan karɓi bashin kaza, wayarka ko abin hawanka, alga misali, yaushe za ka da shi? Sai na yi tunani, idan na tuno zan faɗa maka ran da zan da shi. Kaga wannan ba cikin sharaɗai na Musulunci, wanda akwai cuta a ciki. Sannan ya kasance wannan bayani da aka yi zai iya a samu alwali. Idan ya kasance wato yaro ne ko mai rauni a hankalinsa ko wanda ba shi da lafiya, sai ya wakilta guardian ɗinsa. Wannan wakilin nasa sai zai ba da bayanin ga abin da aka karɓa, ga siffarsa, kuma shine a tsaye akan dukiyar. Ko kuma ya kasance mutumin nan mahaukaci ne, sai da aka karɓa sannan al'amarin ya kasance. Ko kuma ana so dukiyarsa kar salwanta, ya za a yi wani ya karɓa ya dinga jujjuya ta bashi, amma zai biya daga baya. Wannan duk ya halatta. Sannan abu na ƙarshe har ila yau, ya kasance an samu iwad. Menene iwad? Dukiyar da za a dawo da ita. Zai iya a yi sharaɗi, na karɓi dukiyarka a cash, a kuɗi, sannan na ce a ina so ka ban wani abin da yake kamar filinka ko motarka, ba kuɗin ba, wanda matsayinsa idan auna ya kai daidai wannan kuɗin da aka karɓa. Wannan malamai suka ce ya halatta. To a yau insha Allah muna da fa'idoji guda, ina jin 15 ko 18, a gurguje za mu kawo su don mu shiga ɗaya ayar insha Allah. Abu na farko, Ubangiji ya yi bayani ga bayansa, ya musu bayani wata hanya mafi falala wacce za su yi ta'amuli tsakaninsu. Wato Allah bai ban mu hakan nan ba, har business transaction sai da nuna maka yadda za ka yi ta'amuli da ɗan uwanka musulmi ƙarƙashin tutar ko inuwar la darar wa la dirar, ba cuta ba cutarwa. Wannan shi zai kawo ƴan uwantaka. Innamal muslimuna, muminai da musulmai duk ƴan uwa ne. Al muslim akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa, a bisa ƙaunin sa tabaraka wa ta'ala. Sannan al muslim, musulmi shine wanda la yadhlimuhu Wala yahqiduhu wala yahqiruhu, shine wanda baya cutarsa, baya zaluntarsa. Duk lokacin da suka haɗu akwai munasara, akwai yawantaka, akwai taimakekeniya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Duk a bisa wannan inuwar, to wannan shine yawantaka ta musulunci. Sawa'un a masallaci ne, sawa'un a kasuwa ne, sawa'un a waje. Abu na biyu, a wannan aya akwai hanyoyi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala nuna mana su wajen kiyaye hakkin mutane, hakukuwan mutane, rights ɗin mutane, dukiyarka, mutuncinka, abin da ka mallaka. Amma a wannan zamanin sai ka ga hanya ce cikin sauƙi, abin da kake da shi sai saraya. Ayi ayi a taro can, a taro can, kamar yadda ruwa yake gangarowa idan an yi ruwan sama, a tare a tare sai ya tafi. Sai ga dukiya ta tafi, ta salwanta, ba yadda za yadda nake baku labarin ana sace wayan mutane ko wallet ɗinsu. Ƙarashin labarin na jiya, ashe idan shi gaya mun aka yi, shi wanda suke sa zai satar na farko, wanda zai shiga aljihun ya ɗauko, da shi da wani a gefensa da wani a gefensa. In ya ɗauko sai ya miƙa ta baya, sai ya babbake wanda aka sace wa kayan. Kan yi ankara ya ba na biya ba na uku, na uku ya yi gaba ya ɓace. Kaga mu'amara ce, shiri ne, plan ne. Hakkinka ne ya saraya, a tare a tare a taimaka. Duk babu yawantaka ta musulunci, babu muslim al-muslim akhul muslim, babu. To haka irin wannan bai dace ba. To lallai idan aka bi wannan tsari na musulunci na tabbatar da hakkin mutane bi turuq thabita, da hanyoyin da shari'a ta tabbatar, za a samu cin nasara. Abu na uku, jawazul mu'amalat fi diyun. Ya halatta a yi hulɗa wacce take ta karɓar bashi a musulunci, sawa'un diyunu salm, sawa'un bashi ne na salm, wato harkar kasuwanci na salm wanda za mu bayani a kansa insha Allah, ko bai o shira, ko sai da sayarwa, mu'ajjalan thamanu, wanda kuɗinsa nan gaba za a bayar, duk ya halatta. Ya halatta ka je kasuwar 'yan kaba ka miƙa kuɗi, ka ce abincin nan da kake so a baka shi sai nan da wata kaza za a baka shi. Ya halatta mutum ya faɗi wannan. Abu na huɗu, wujubu tasmiyati al'ajal. Wajibi ne a ambaci ajal, yadda muka ambata a cikin rukunai na karɓar bashi, lallai a ambaci lokacin da za a bayar. Yaushe za ka damu da shi? Shekara guda, watanni, satattaki, lallai a ambata. A ambaci ranar, a ambaci time ɗin, yana da muhimmanci. Sannan duk abin da zai tabbatar da wannan al'amari na bashi, lallai a bayyana su a fili, wanda zai cire zargi mara kyau a ciki. Abu na biyar, la yahillu al'ajal al-majhul. Bai halatta ba a ambaci lokacin da za a bayar amma unspecific, ba a bayyace shi ba, kamar ka ce da damina, damina yaushe, ko lokacin sanyi, lokacin sanyi yaushe. To dole sai ka ce damina a wata na kaza, a sati na kaza, a date na kaza. Kuma daga cikin ajal ɗin nan a specifying ɗin gurin da za a haɗu. Kar ka ce mu haɗu a Kano, kai kana Kaduna, ni ina Maiduguri. A Kano ina? Sai ka faɗi inda za a haɗu. Idan aka yi haka ya zama akwai bai'ul gharar, ko kuma akwai at-ta'amul fihi gharar. Menene gharar? Shine cinikayyar da mai sai da mai sayarwa bai san hakikanin abin da za su sayar ba. Kamar mutum ya ɗaga kai ya ga tattabaru, ka tattabaru nan suna da kyau, ya ce nawa za ka saya? Ka tattabaru nan sun ƙoshi, masha Allah, nawa za ka saya? Ka ce 20,000, shi kenan. Aka yi za a kamo 30 suka gudu, sai biyar ka samu, kaga ba aka cuta. Shine ko cinikin kifi a cikin ruwa, da ka kalla ka ga wani katon kifi, ashe reflection ne, ba katon kifi ba ne. Sai ga a cikin ruwa yana ƙara girma, kamar magnifier ne, yana magnifying ɗinsa, yana ƙara girmansa. To da aka ɗauko sai zama ɗan ƙarami. Haka wannan shi ma akwai gharar a ciki. To ko kuma ya kasance akwai khatar, akwai haɗari, babu tabbas abin da zai kasance. Kamar mutum ya ce yana da kayan haja, ya so abin da wane yake so, kana da su, ina da su, suna ina, amma hanyar da zai biyo akwai 'yan fashi, ba dole ba ne su ƙaraso, ta yi su ƙaraso, ta yi kuma ba su ƙaraso ba. Kaga akwai haɗari.
To sai mutum ya rufe idansa ya ce ya siya. Ka siya miliyan nawa? Miliyan 20. Ka kuɗi in kuɗi in sun zo shi kenan, in ba su zo ba, wa zai biya? Kaga akwai haɗari a ciki. To don haka ne ba a bayyana ajali ba, fa yadkhulu fihi almaisir, sai almaisir ya shigo ciki. Menene almaisir? Shine alqimar. Menene alqimar? Caca. Mecece caca? Shine duk abin da za a yi shi wasa ne, mu'amala ce ta kuɗi, cinki icanka, baka san hakika ne ba. A kife kofuna guda uku, sannan wani ce ya sanya wani abu a ciki, ka zaɓu wanda yake da ring a ciki. Allah misali, kofuna ne a kife, zaɓu wanda yake akwai kuɗi. Haka gaibu ne, sai sa'a. Wannan caca ce, bai halatta ba. Bai halatta mutum ya amfani da surfa ba, wato accidentally ka samu, bai halatta ba. Sannan bai halatta mutum ya amfani da alhaz. Mai alhaz? Wato rabo. Ina da sa'a, na yi sa'a. To ba a yin kasuwanci ta hanyar sa'a, wato ba dole ba ne ka samu, zai yiwa ka samu. Sannan har yanzu qimar din akwai maganar yaudara, khida, kamar yadda suke amfani da takardun caca, sai ga a rigarsa yake ɓoyewa, an bashi, an bashi, sai zaro ɗaya mai kyan ya ɓoye mara kyan ya shiga ciki, amma saboda iya wasansu da katin kai baka san da aka yi ba. Ko kuma irin masu kasinan nan, irin da suke sa wani ɗan balle yana kewayawa, ashe a jikin kafar mutumin da yake akwai birki, sai ka ce lamba 12, yana zuwa lamba 8 sai ya tsaya. Haka an cuci mutum. To duk wannan caca ce, bai halatta ba. To duk abin da za a yi irin wannan a kasuwanci, mutum kada ya shiga ciki. Abu na shida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni lallai a rubuta bashi. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, lallai a rubuta shi, lallai a rubuta bashi. Ina ganin wannan ƙofar da a dinga rufe ta, saboda kudaje suna shigowa, a dinga rufe kofofin nan, tunda akwai fanka, akwai AC, a dinga rufe ƙofa. Na lallai a rubuta. Kiyasan in kai kiyasi a bisa wannan, to duk wata mu'amala da aka yi yau da gobe lallai ka rubuta ta. Ka rubuta, maganin mutuwa, maganin mantuwa, maganin murɗiya da cuta. Abu na bakwai, rubuta wannan littafi da bayani da aka yi zai kare, zai hana mantuwa, zai hana yin kuskure, sannan zai maganin mugayen mutane waɗanda ba sa tsoron Allah, musamman idan an zo harka ta kuɗi. Ba ka ganin mutum da rigar zaki, mutum da rigar kura, sai an zo magana kuɗi. Sai ka ga mara ƙarfi ya yi ƙarfi, wanda baya magana ka ga ya magana, harka ce ta kuɗi. Ka ga mai bacci ya farka, ka ga mara lafiya ya samu lafiya, mecece? Kuɗi. To lallai wannan al'amari abin haɗari ne. To maganin wannan a rubuta, ka sa hannu, mu sa hannu, sannan a ba da kofi, a yi photostat ɗinsa, a rarraba. Ko da wannan ya ɓoye, wannan yana da shi. Inda hali a kai high court a aji, kotun shari'a. In kotu ta ƙone, ina da shi a gida. Ina ya ƙone, malam na shi a gidansa. A kai limamin unguwa a bashi. Kaga duk an yi maganin wato matsala. Abu na takwas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni ga mai rubuta wannan ya rubuta abin da ya afku tsakanin wanda ya ba da bashi da wanda aka ba bashi da maganar bashin, bil adl, da adalci. Kiyasi a bisa wannan, duk hulɗar da za mu da kai mu dinga adalci. Wannan ya hada da mai aikin banki, ya hada da malami a makaranta, musamman wajen makin ɗin jarabawa. Ana so malami ya adalci. Aikin da zan maka ka biya ni, na jajirce ne da gumina ne da kwakwalwata, lallai na yi adalci a cikinsa. Sannan bai halatta marubucin ne ya karkata zuwa wani ɓangare, saboda ya san shi wanda ake bi bashi abokinsa ne, ya karkata zuwa gare shi wajen rage kuɗi ko ƙarawa, bai halatta ba. Abu na 10, lallai mai rubuta littafin na dole ya zama adali ne, kamar da shi ma mai shaida ya zama adali. To haka wannan adali yana da wahala a wannan zamani. Waye adalin mutum? Shine musulmi mai hankali, balagagge, sannan baya fasikanci. Wane ne baya fasikanci? Shine mutumin da baya manya-manyan zunubai, baya sata, Baya danniya, baya kisa, baya zina, baya luwaɗi, baya saba iyaye, baya sharri, baya ƙazafi. Duk manyan wannan cututtukan nan masu zazzaɓi ga imanin mutum baya yi. Sai ɗan ƙaramin zunubi yake, shi ma in yi baya maimaitawa, shi ma a bisa kuskure in yayi astaghfirullah bai sake maimaitawa. Sannan na biyar shine wanda yake da mutunci. Duk abin da zai na tafiyar da mutunci baya yi. Kamar na tafiya ka gana yana shan rake, yana kan keke yana shan rake, ba haram ba ne, amma yana tafiya yana shan rake a kan keke sai ya ƙara gudu, sai raken ya gaya masa ba haka ba. Ko yana cin cingam, ka ga namiji da kamala yana cin cingam ɗas ɗas kamar yara kamar mata, mutum mai kamala ba zai ba. To duk abin da tufa har tufafi, tufafi in ka je kudu menene tufafin su mai mutunci? Ka sa, ka ɗauki isga, ka sa hat, ka ɗaura zani, to sa musu shine mutunci. Ka zo arewa me mutunci? Dogon riga da hula da babbar riga, sa musu. Ka je Turai me mutunci su? Ka sa a coat da necktie, sa musu. Ka je ƙasar Laraba, ɗaura ɗan kwali ka yaba a kai, ka sa dogon riga, sa musu, shikenan ka fita. To irin wannan, to adalin mutum, samun adalin mutum da wahala, mai gaskiya mai amana. Suka ce adalin mutum shine wanda zaka bashi ajiyar kuɗi ba zai ci ba. Suka ce daga cikin ajiyar kuɗi da an baka, ka dinga buɗewa kullum ka gani an zare ko ba a zare ba. Sannan wanda in ka bashi mulki zai adalci, wanda in ka bashi hulɗa da mace ba zai ci amana ka ba akan mace. Wannan shine adali. To haka wannan ya da wahala, ya da wahala. Malamai suke cewa ba a cika samun mutum ya haɗa uku ba: adalci a mulki, harka da mace, harka da kuɗi. Kamar yadda mutum zai ga miya, yana zuba miya sai ta ɗan taɓa masa hannu, mai kun ya goge sai lashe. Idan ba taka wace haramun ne ka lashe. To haka dukiya take, sai ji kamar zai lashe. Allah gyara mana. Abu na 11, alkitabatu min ni'amillahi tabaraka wa ta'ala ala ibadi. Yin rubutu baiwa ce Allah yau bayansa, ba kowa ne ya rubutu ba. Baiwa ce ga wannan al'umma, amma mu'jiza ce ga Ma'aikin sallam, shi da bai iya ba. Mu abun kunya ne gare mu, amma shi ga Ma'aikin sallam sharafi ne, ɗaukaka, bai iya rubutu, la yaqra'u wa la yaktub, sallallahu alaihi wasallam. To lallai da ci gaba ake samun ilimi, ba a samun ci gaba sai ta hanyar rubutu da karatu. To wannan al'umma ita ce al'umma wacce take rubutu da karatu. Abu na 12, al-i'tiraf min a'zami turuq. Wato shari'a ta bayyana mana hanyoyi mafi girma wanda ake tabbatar da haƙƙi ko hukukuwa, yadda Allah tabaraka ta'ala ya ba da umarni lallai a rubuta wannan al'amari yadda abin ya wakana. Abu na 12 ko na 13, thubutul wilaya alal qasirin. Lallai a sanya guardian, a sanya wakili ga waɗanda ba za su iya tabbatar da wannan al'amari ba, kamar yaro wanda bai balaga ba, dukiyarsa za a juya. Mahaukaci wanda ba shi da hankali, dukiyarsa za a juya, a sanya masa wakili ya kula da shi. Sannan hatta safi wa wanda idan an ba shi dukiya zai banna, zai facali da ita, zai ci daula, to shi ma lallai a kula da shi, a samu wakilin sai kula da dukiyar. Na 14, dole a wannan al'amari na tafiyar da wato karɓar bashi da ba da bashi a ji tsoron Allah. Walittaqillaha rabba, lallai mutum ya ji tsoron Allah. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku tsoron Allah sai Allah ya sanar muku wane ne shi, san wane ne Allah. Abu na 15, haka ma a kasuwanci ya halatta a kafa shaida. Na zo sayan tumatir a wajenka da tattasai, lallai a kafa shaida. Shi sa irin tsarin supermarket ɗin nan yake da kyau. Za a baka receipt, za a baka wani abin hannu, shaida na zo na siya, ga lokaci, ga sunan kasuwar, ga bankin da aka cire kuɗin, wannan shaida ce. To amma alal misali yadda muke yi, Allah shi Bahaushe ya gyara masa kasuwancinsa. Ka je ka siyo abu a cikin kwali baka duba ba, sannan ba a ba da takardar saya ba, sannan ka je abin nan ya ruguje a gida ko ya lalace ko ya ƙi, ka koma musu ba su karɓa ba, ba su karɓa ba. Shi sa a yi da wajewa. In ka ga abin yana da haɗari ka ce wannan in bai ba zan damu da shi, sai a gaba shaidu. Sannan abu na 16, Shaidun nan ya kasance mazaje biyu adalai, kada ɗaya adali ɗaya maƙaryaci, ɗaya adali ɗaya maha'inci, to zai yi ha'inci, ɗaya adali ɗaya macuci. A'a, lalle a samu adalai guda biyu. Wasu malaman suka ce ya halatta amfani da kyamara, CC kyamara, in surveillance kyamarar nan ta ɗauka, ko yanzu da waya a ɗauko waya a ɗauka a watsa sama. Na san ba zai bi sama ya goge ba, ko zai bi sama ya goge? A jefa shi online ya tafi. In ya iya zai bi shi ya goge, akwai wanda zai bi shi ya goge tabbas. To amma dai ya watsa shi, a yi ta sharing, aka sharing guda 500, na zai sha wahala kafin ya goge. Abu na 17, la munafa bainal aya, babu karo tsakanin wannan aya cewa lallai shari'a ta ce a samu shaidu guda biyu su shaida, ko kuma a samu namiji da mata guda biyu. Wannan aya ba ta karo da hadisin ake sallam annahu qada bi shahidi wal yamin. Sallam ya yi hukunci akan matsalar da aka samu saɓani, ya ce kai kawo shaida, kai kuma rantsi. Asalin ke cewa albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala ma ankar. Wato idan an zo shari'a, kai kace kana claiming wannan abin naka ne, to ka kawo bayyina, ka kawo hujja, ina certificate ɗin abin, ina receipt ɗin, ina invoice, a ina ka siyo, me hujja ka kawo. Shi kun da ce wallahi abin nan sam ba nasa ba ne, ai nawa ne, to sai ya rantse, al-yamin ala, ya ce wallahi, ya rantse da Allah abin nan ba nasa ba ne. To me yasa Annabi sallam ya kafa hukunci da wannan, sannan wannan aya ta faɗi mutane guda biyu, maza guda biyu? Malamai suka ce Qur'ani, ayan nan Allah ya kawo wato hanya mafi daraja, mafi ƙololuwa wajen hana samun rikici, ya ce mazaje guda biyu ko namiji da mata guda biyu. Amma ake sallam sai ya ba da wasu hanyoyi da ake iya tabbatar da hakki na mutane. Daga ciki akwai wannan, shine wanda yake claiming ya ce nasa ne, yake tutiya da abin da nasa ne, to lallai ya kawo hujja. Mutum guda ya ce abin nan ba nasa ba ne, ya rantse. To haka babu karo tsakanin wannan aya da wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na 18, shaidan nan da za a kafa yajibu an takuna an ilmin, dole ya kasance a bisa ilimi, ba hearsay ba, na ji an ce hearsay ko an faɗa min, a'a. Sannan wa yaqin, da yaqini, bai kamata a kawo makaho ya zama shaida ba, sai dai ya wawaka da hannunsa, a ɗora hannunsa akan dutse a ce kaji zinariya ce, dutse ne fa, amma a ce masa zinariya ce, ka gane zinariya ce, i, ka ga an cuta ce. To lalle a sami yaƙini, ba mutumin da kuma idan ya sani ba zai manta, ko birkitau, ko wani shashasha, ko sigar lahu suke faɗa. In ya ji ya manta, an yi da shi, da kai aka yi, da kai aka yi, shikenan. Bai kamata amfani da shakka ba. Ina shakka kamar 20,000 ko 25,000 ne, ina shakka, a'a. Ko kuma ina zato, to ba a so amfani da shaida irin wannan. Abu na 19 a cikin wannan ta'amuli da shari'a ta nuna mana da za a yi karɓi bashi da za a bayar, akwai hifzul huquq, kiyaye hakkin mutane da kuma tabbatar da adalci tsakanin mutane, wa qat'ut tanazu, da kuma yanke saɓani da kace nace da yanke husuma. Sannan wassalamata minal nisyan, idan aka yi wannan tsari na Ubangiji babu maganar mantuwa. Ka manta? A'a, mun aiko maka takarda a cikin inbox ɗinka, duba, duba email ɗinka, duba kaza, an yanke maganar mantuwa. Wadhuhul, ai na samu wahami, rafkan wa, a'a, ba wannan. Abu na 20, al-idrab bi shuhud wal katib fusuq. Shi mai ba da bashi da wanda za a ba bashi sai wata murya da wata dabara don su cuci mai kafa shaidar nan ko marubuci, fasikanci ne. Wannan kuma fasikancin wato cuta ce, fujuri ne, bai halatta ba. Na 21, tahrim katmi shahada, haramun ne mutum ya ɓoye shahadar nan. An baka dama ka zama shaida a kai, bai halatta ba ka ce a ni bana nan, kuma cin kana nan. Abu na 22, ya halatta a yi bai'us salam, bai'us salam ko bai as-salaf, ya halatta a bisa wannan kiyasi da muka duba.
Menene bai'us salaf ko bai'us salam? Shine mutum ya zo wajen mai sai da kayayyaki, mai sai da abinci, mai sai da shinkafa. Ina son shinkafa 'yar waje ko na son shinkafa 'yar kura mai suna kaza, akwai sunayensu, ai specify ɗin sunanta. Nawa ne kwano? Kwano kaza. Ina son kwano 9. Sai rubuta shinkafa mai suna kaza, 'yar kura, kwano 9. Nawa ne kudinta? Kudinta kaza. To ga kuɗin, za ka aiko min ko zan zo na karɓa, zan turowa ne mai sunawa ne mai lambarsa mai gida kaza a lokaci kaza a rana kaza, ko za ka kawo mun har gida. Za ka tura suna da wannan. Mu ina jin yanzu mun kasa yi har yanzu saboda ba aminci. Kana zaune a gida a Turai sai ka siyo abinci a kawo maka ƙofa gida, kawai sayin za ka yi takardar shikenan. Amma yanzu ka kuskura ka aika da kuɗi online, kuɗi ya tafi online, ka yi zakar da ta yi babu lada a cikinta. To amma su akwai aminci, akwai gaskiya, za a yi tracing, ka biya kuɗi shikenan, ka biya kuɗi a lallai ba daidai ba ne. Saboda haka za a yi bayanin kilo, za a yi bayanin nauyi, za a yi bayanin irin kala abin, sannan da wanda zai karɓa da wanda suka karɓa a wajen. Wannan shine bai usalam. Ta kaka za mu gane cewa bai usalam ya halatta? Fasin tabaraka wa ta'ala a wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidayn ila ajalin musamman faktubu. Saboda shi ma bai usalam ila ajalin musamman ne. Na baka kuɗin abinci za ka kamu, ba sai abinci ba, duk abin da za ka saya. Kamar yanzu ana magana kayan sallah, kana tsoro in ka bar kuɗin nan zuwa sallah za su rame, za ka cinye su, sai kai sauri ka aika da kuɗin iyali na kayan sallah. To lallai abin nan da ka nema fa zai baka. Kada ka ce kana buƙatar atamfa 'yan Ingila, 'yan Germany, a baka Fatik. An san Fatik ai, sunan wata mata an gusu. Wannan ba daidai ba ne. Kana son takalmi ɗan Italiya, a kawo maka ɗan Ibadan ko ɗan Ƙofar Wambai. A'a, dole ai keke da keke, ai da wajewa. Wannan shine a taƙaice game da wannan bayani, wannan aya wacce muka ɗauki bayanai a ciki guda 22. Allah ba mu iko amfani da ita. Malam zai ɗaura mana aya ta gaba.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sake ɗorawa a cikin irin wannan matsala ta cinikayya da karɓar bashi ko kuma ba da jingina. Wa in kuntum, wawu ala hasbi ma qablaha ko wawu al-atf. Idan ku kasance ala safarin, a bisa yanayi na tafiya. Malamai suka ce ala safarin, mutum yana garin da ke ba nasa ba ko inda iyalansa ba sa nan. Bi ma'ana duk inda kake iyalanka ba sa nan, to kai bako ne. Za ka iya barin gidan nan ka koma inda kake, za ka iya barin garin nan ka koma wani garin daban. Walam tajidu katiban farihanun maqbuda. Sai kasance ba a samu marubuci ba, wanda in za ku yi wannan hulɗa marubucin babu, saboda a hanya ake. Sai kasance duk ayarin da ake tafiya karaban ɗin ba wanda ya rubutu. To gudun tunda mai amfanin rubutawa kafa shaida, sai kasance duk ba sai rubutu ba, Allah kiyaye. To ya za a yi? Sai a ba da jingina. Ka karɓi kuɗi na ko zan karɓi kuɗinka 20,000, zuwa yaushe? Nan da sati ɗaya. To amma wanda na karɓa a wajen nan nasa 20,000 ɗin, sai kasance yana tsoron kada bayan nan da sati ɗaya ko sati biyu da muka yi alkawari na ce a'a. Ya ce a ina tsoro kada in ce a lokacin yanzu ka ce ba a yi ba, wannan raƙumin ba ni, wannan motar ba ni, wannan babar naka ba ni, wannan wayar taka, laptops ɗin ba ni. To rihani kenan.
Maqbuda. In ka sunce ta can, ni ma na sunce ta nan. In ka bulle ta nan, na bulle ta nan. In ka wawure ta can, na wawure ta nan. In ka karɓi kuɗi ka cinye, to abin nan da yake hannuna naka, ni ma ya tafi, ya salwanta. Amma za a yi da wajewa. Fa in amina ba'dukum ba'dan, to amma duk lokacin da aka samu aminci, wani adali ne, shi ma adali ne, mai gaskiya ne, mai amana. Maganar cewa abin bai kasance ba, maganar zai cinye dukiyar bai taso, maganar na manta ya manta bai taso ba. Fa in amina ba'dukum ba'dan, in shashin ku suka samu aminci ga shashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu. To lallai wanda aka bashi amana ya ƙoƙari ya sada amanan nan da aka bashi. Wallattaqillaha rabba. Jiya an gaya mana mu ji tsoron Allah sau biyu, yau an sake maimaita wallattaqillaha rabba. Lallai ya ji tsoron Allah, saboda wannan al'amari ba magana gaskiya in babu tsoron Allah. Muddin mutum bai ji tsoron Allah ba, nan da nan zai danne, nan da nan ya shiru. Mun sha jin labarai kala kala. Mutum ya aje dukiyarsa ga abokinsa, wani ma ga ɗan uwansa ko yayansa ko baffansa ko kawunsa ko ƙannansa ko makwabci, ya aje dukiya ya faɗi ya mutu, ya bar 'ya'ya da jikoki da marayu mala. Kuma ba wanda ya san wannan al'amari sai su biyu bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya shiru ya danne. Kuma gidajen da aka danne da hakukuwa da aka danne na jama'a suna nan da yawa. Sai da kawai Allah shi ne kadai zai shaida ranar gobe kiyama, shi ne kadai zai hukunci. Sai Allah ce wala taktumu shahada, ya sake gargaɗi ahir akul mutum ya ɓoye shahadan nan. Are you a witness? Kai shaida ne, kana nan aka yi, akul ka ɓoye. Wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Duk mutumin da ya san an yi al'amarin nan ya ɓoye bai bayyana ba, to hakika wannan wato ya sanya zuciyarsa ta ɗauki zunubi. Athimun qalbuhu, fajirun qalbuhu, bi ma'ana zuciyarsa ta zama fajira, mai zunubi, mai sabo. Wallahu bima ta'maluna alim. Hakika Allah ga duk abin da kuke aikatawa masani ne, sawa'un a ɓoye ko a bayyane. Ibn Kathir yake cewa Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa in kuntum ala safarin, in kun kasance a cikin yanayin tafiya, ai musafirina, wa tadayantum ila ajalin musamma, sannan ku karɓi bashi zuwa ga wani lokaci da aka ambata. Walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, yaktubu lakum, zai rubuta muku wannan al'amari. Ibn Abbas yake cewa aw wajaduhu, ko aka samu marubucin nan, walam yajidu qirtasan, ba samu takarda ba. Ikon Allah, zai iya a samu irin wannan, ga marubuci babu abu rubutu. Aw da watan aw qalaman, ko ga marubuci babu alƙalami, ko ga marubuci babu inki, ink wanda za a rubuta da shi. Farihanun maqbuda, to lalle a kawo rihan, ai falyakun, sai a samu irin wannan kinaya ce, ko a maimakon rubutawar a samu rihan maqbudatun, ai fi yadi sahibil haqq, ma abocin wannan hakki da aka karɓa daga hannunsa, sai a bashi wannan raƙumin ko a bashi takardar fili, kamar da banki suke yi, collateral. Allah ga misali, mutum ya karɓo kuɗi tsukuku a banki, banki sun san ba dole ba ne ya biya in ba wata mu'jiza ba, yadda suke faɗa. Sannan ko suna so su ba da dukiyar, zaman kuɗin a bankin matsala ce, sai a bashi. Ko gudun mutuwa, gudun zai retirement ɗinsa, sai ce ina katin filinka na guri kaza, ina assets. To duk irin wannan ya halatta a bisa tsanin shari'a. To wannan aya da faɗin tabaraka ta'ala farihanun maqbuda, lallai a ba da jingina wacce take shi mai hakkin nan zai riƙe ta a hannunsa. Malamai sun kafa hujja da wannan aya ala anna ar-rahna la yalzamu illa bil qabdi, cewa shi abin da aka ba da jingina ba zai zama abin jingina ba har sai ka riƙe da hannunka. Ina takardar fili, na baka fili na, ina takardun? Bai baka ba. Ga babur ɗina, ina mukullin? Bai baka ba. Ga motata, ina mukullin? Bai baka ba. A har sai ya baka da hannu, maqbuda, hannu da hannu, yadan biyadin, hannuna a cikin hannunka, to shine tabbas ka samu jingina a hannunka. Wannan ra'ayi ne na Imam Shafi'i a jumhurin malamai. Aka samu su malamai suke cewa ala annahu la budda an yakuna rahn maqbudan fi yadi al-murtahin. A muddin in ya kasance mutumin da ya karɓi bashin yana hannunsa, an tabbatar, ba matsala, ba matsala. Saboda gashi nan kusa da kai, ba zai gudu ba.
Ina filin zaka ban jingina? Gashi nan, ga takardunsa. Suna hannunka? Eh, suna hannunka. Tabbas naka ne, naka ne. Wani suka ce babu laifi. Wannan ruwaya ce ta Imam Ahmad. Wasu malamai sun tafi a bisa ƙauli na uku cewa su kafa hujja da wannan aya ala annahu la yakunu rahnu mashru'an illa fi safar, cewa shi kansa jingina, ita kanta jingina ba a yin ta sai a tafiya saboda wannan aya. To amma ƙauli mafi inganci, za a yi jingina a ko'ina, sawa'un a tafiya ko ba a tafiya ba. Dama me yasa aka kawo magana a tafiya? Saboda a tafiya baka gida. A gari kuma in garinka ne zaka samu duk abin da kake so, zaka samu mai kafa shaida, zaka samu mai marubuci, zaka samu takarda da abin rubutawa, ba matsala. Amma a hanyar tafiya ba dole ba ne. To yasa za mu ga wannan bayani ya zo a cikin yadda muka gan shi a yanzu. Faɗin sa'ar rahan, jingina, shine tun akinsa da suna bet, kai betting. Daga cikin betting yadda suke yi, za ga a wajen casinos sai kai betting akan wata number 12 1 3, ita kai betting, ita kake nema za ka samu rabanka. To irin wannan shi ma akwai hadari. Ko yadda ake racing, tseren doki, sai ka samu lamba kaza, ka ce ka sa kuɗinka a kai, kana betting a kansa, ka sa kuɗi tsugugu, sannan ya kasa ci, kuɗinka ya tafi, kaga caca ce. Amma akwai bambanci. Misali, a tara majiya ƙarfi guda biyar, sannan ka je ka gansu da ɗan siriri, da wanda ɗan fishi da kaɗan, da wanda ɗan fishi da kaɗan, da wani jibgege ƙato, wa za a kayar? Ka ce kai wannan ƙaton shine naka. Ka ga ya ɗaga buhun shinkafa, buhun hatsi a bayansa yana ta shi, kuma aka shi da fice-ficen mutane, ka ce sa kuɗinka a wannan. Wannan ba magana hazzi ba ne, wannan hakika ce. In ka sa kuɗi, malamai suka ce wannan ba caca ba ce. Amma ka samu ɗan kyamurmuri, ɗan siriri, ka ɗora kuɗinka a kai, ga wani jibgegen ƙato kamar hippopotamus, irin abin nan mugun dawan nan mai ƙahon nan, ƙaho ɗaya, kaga haɗari ne wannan. In ku ɗan ƙaramin nan ya ɗaga wannan ƙato ya buga da ƙasa, ya zama mafarki kenan, Allah kiyaye. To malamai suka ce menene arrahan, jingina? Shine duk abin da za a bayar da shi, wato mutumin da ya karɓi bashi zai bayar, ya ba mutumin da ya karɓi bashi a wajensa, wanda shi mutumin da ya ba da bashi zai riƙe wannan abin a hannunsa, ya zama kamar hakki gare shi. Duk ran da wanda ya karɓi bashi bai biya ba, shi sai riƙe ya makale shi. To haka wannan ya zama mai arrahan. Fa ya'khudhu da'in haqqahu min thamani shay'i almarhun aw min thamani manafi'ihi, ko kuma daga cikin dukiyar amfaninsa. Kamar mutum yana da adaidaita sahu, an karɓi bashi a wajenka, sai karɓo adaidaita sahun wancan, yana kewayawa, yana kewayawa, sai ce to adaidaita sahunka tun da ka ƙi biya na yana hannuna, duk ribar da aka samu ta sati ta kullum za ta zo wajena har sai an gama biya na. Wannan ya halatta. Faɗin tabaraka wa ta'ala, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanata. To in ya kasance shashi ana magana akan cewa lallai ba a samu marubuci ba, to lallai a karɓi wato daman arrahan, jingina. Amma idan aka samu kwanciyar hankali da yardar juna, babu tashin hankali. Malam yake cewa Ibnu Abi Hatim ya rawaito da isnadinsa kyakkyawa zuwa ga Abi Sa'id al-Khudri cewa ya ce wannan aya an goge ta dole ta zo kafin ita, wato fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi litumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Wannan aya an goge ta. Imam Sha'bi ya ce wannan aya idza tumina ba'dukum ba'dan fala ba'sa alla taktubu wa alla tashhadu. Yace in dai aka samu amintuwa, kai mai karɓar bashi na yadda da kai, kai mai bayarwa mun yadda da juna, ba a buƙatar shaida, ba a buƙatar rubutawa. Misali kamar miji da mata, dan mata ta karɓi bashi wajen mai gida sai a ce sai an kira shaidu makwabta, haka babu zaman lafiya ke. Idan mai gida ya ce uwar gida yau ke ce hajiya ba ni bashin 20,000, sai ta ce a'a mai gida ban yadda ba, sai an kira wance da wance sun kafa mana shaida. Shi mai gidan wani iri ne har mace ta masa shaida cewa in ya karɓa baya bayarwa. Baba da ɗa, ya halatta ɗa ya je wajen baba ya karɓa bashi, amma mahaifi in je wajen ɗansa ya karɓa, duk abin da ya karɓa ya zama nasa, baba ba sai ya biya ba.
Baba baya karɓar bashi wajen ɗansa. In ya ga dama baba ya bayar, shi ga dama ya bayar. Amma inda ya je karɓa, saboda anta wa maluka li abika, duk abin da ɗa ya mallaka tun daga kansa zuwa from head to bottom na babansa ne. Ya halatta mutum ya so dallelen motarsa, dallelen babur ɗinsa, ko ya gina gida bai tare ba, kai washe gari an ce babansa ya koma gidan, shikenan. Haka in yaron zamani ne, me zai yi? Addu'a zai yi. To wani sai ya abin da ba a so, amma wannan biyayya ce. Hawan suka kawo misali kamar ɗa yana shirin yin aure, bai kai kuɗi ba, bai nuna, bai faɗa, sai yake ce da babansa, ‘yar na ya gidan malam wane, ya gidan dattijo wane, ni da zan aure ta na ganta mai addini. Sai baban ya ce, haba da Allah. Ɗan ya ce i. Nan da nan baban ya gaggawa da dare ya yi mutum magana, aka ce an bashi, shikenan, ya halatta. Amma suka ce bai halatta ba mahaifin ya ce, ɗana, ina so gobe ka je gidan wane ka ce ina buƙatar auren yarsa wanci. To bai halatta ɗa ya je ya riga babansa ba shi kuma, saboda mutuncin ubuwa. Saboda haka to kowanne akwai nasa zaman. Allah ya mu. Faɗin sa wala taqillaha rabba, lalle mutum ji tsoron Allah. Malam ya ce ya'ani al-mu'taman, mutumin da aka bashi amana a hannunsa ya karɓi bashin nan, kama ja'a fil hadith alladhi rawahu Imam Ahmad, kamar da hadisin Imam Ahmad ya rawaito da kuma Ahlus Sunan, riwayat Qatada an al-Hasan an Samura asalin yake cewa alal yadi ma akhadhat hatta tu'addiyahu. Lalle hannu, wannan hannun akwai amana, akwai wajibi, akwai haƙƙi akan wannan hannun da ya karɓa har sai ya biya, har sai ya mai da shi inda ya ɗauka. Wannan hannun da ya ɗauka lalle akwai haƙƙi a kansa har sai ya sauke a inda ya ɗauka. Bi ma'ana duk kuɗin da ka ɗauka a wajen wani, zirawa kai cikin aljihu, zira kai cikin banki, zira kai cikin akwati, zirawa ya yi a dukiyar malala ta mutane, yadda ya ɗauko wannan ya ɗauka ya zo ya dawo da ita. In ba haka ba gobe kiya sai Allah tambaye shi akan wannan dukiya. Allah ya kiyashe mu. Faɗin tabaraka wa ta'ala wala taktumu shahada, lallai kada a ɓoye shahadan nan, shaidar da aka yi, ai la takhfuha, kada mutum ya ɓoye ta, kada ɓoye ta a neme ta a rasa. Wala taghulluha, sannan kada ya kasance an mata alghul, alghulul shine mutum ya ji hadaha a kasa samun ta na hakika. Wala tuzhiruha, kuma kada a bayyana ta ta siffar da take ba haka ba. Ibn Abbas yake cewa shahadatu zur min akbar al-kaba'ir. Shaidar zur, mai shaidar zur? Ai abu baka nan ka ce ga yadda aka yi, ka zo ka ce dukiyar nan 10,000 ce, bacin 50,000 ce. Ka ce dukiyar nan babu ita, bacin baka nan aka yi. Wa kitmanuha, da kuma ɓoye bayani na hakika, to wannan min akbar al-kaba'ir, ce manya manyan zunubai. Wato bi ma'ana duk abin da yake da alaka da hakkin ɗan adam cuta ce gare shi, babban zunubi ne. Har sai ka yi zauna ka yi zama na musamman ka yi istighfari, ka zauna ka yi zama na musamman ka tuba, ka zauna ka yi zama na musamman ka yi wa zuciyar ka faɗa, ka zauna ka yi zama na musamman ka mai da hakkin nan zuwa ga masu shi. Sai ka zauna zama na musamman ka ce daga yau ban sake ƙara ba har abada. Fi ma baqiya min umri, sharadai guda biyar. To in ba haka ba mutum akwai hakkin mutane a wuyansa, kuma ba zai shiga aljanna ba har sai ya sauke. Saboda haka irin wannan Allah ya ce wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Kaga mutumin da ya ɓoye wannan shaida, ya ɓoye wannan gaskiya, hakika wato yayi amfani da zuciyarsa wajen cuta, wajen cuta. Malamai suka ce me yasa aka kawo alqalb, zuciya a nan gurin? Suka ce saboda zuciya ita ce take ɓoye abu, hiya idmaruha fil qalbi wa adam izhariha. Ka san abin da saka danne a zuciyarka baka faɗa ba, ko ka sana zuciya saka canza masa siffa, abin fari ne kamar da shi baki, ko baki ne kamar da shi fari, ko babba ne kamar da shi kaɗan, ko kaɗan kamar da shi babba. Zuciya ce take wannan plan. Fa inna zalika muta'alliqun bil qalb. Duk wani al'amari yana da alaka da zuciya. Wato mutum ba zai cuta ba sai zuciya ta ce i ga yadda za ka yi, sai mutum ya aikata.
Inda mutum zai ce bari zai cuta, dan fashi zai tare mutane, yan fashi da makami, ga a plan zai sata, zai kaza, ya fasa, alhamdulillah bai yi ba. Amma ga zuciyarsa ya mugun plan, inda zai yi sai a halaka da yawa, amma ya ƙi aikatawa. Yasa za mu ga a shari'a an kirawo alqalb mudgha, muscles. Zuciya muscle ce. Me muscle? Abin da ke motsa jiki mai ƙarfi. Idan abin ne ya kyau, abu ya kyau. Idan salaha salaha aljasad kullu. Wata tsoka ce a jiki, idan kamar nucleus, wanda ya san irin cell da cell yake, akwai nucleus a ciki. In kana so ka kashe cell, kashe nucleus ɗinsa. Kana so ka kashe mutum, kashe masa zuciya. Kullum Allah ba ku musammu ba da zuciya, ya mutu. Tafi kai sana'a, ga shi da jiki malam, ga kashi, ga jijiya, ga kwanji malam, amma zuciya ta mutu. Daidai yake da matacce. To idan ku zuciyar ta lalace, jiki ya lalace. In ta gyaru, jiki ya gyaru. Imam Suddi yake cewa, ya'ani fajirun qalbu, zuciyarsa ta zama fajira, mai zunubi. Irin wannan kan faɗi tabaraka wa ta'ala, wala taktum shahadat Allah. Lalle kada a ɓoye shaida Ubangiji. An baka dama, an ce ka ba shaida ta Ubangiji a kul, ka ɓoye shaida ta Ubangiji. Wala taktum shahadat Allah inna idhan lamina al-athimin. Idan mutum ya haka, lalle ya faɗa cikin masu zunubi. Har magana tsakanin miji da mata da kici, inda kawai ba a so, malamai suka ce akwai abin da in ka faɗa auren zai lalace. Kuma kasancewa su miji da mata su tafi a wannan halin, miji da mata shefa alheri akan ka raba su. Ga 'ya'yansu, an shekara shekaru an zama ɗaya. Sannan tabbas an yi laifi, laifin da in ka faɗe shi auren ya dagule. Daga ciki ka ce mai gidan na gan shi a gidan suwanci ya je neman aure. A mai gida je neman aure, me za a yi? Ba ta zauna a gidan. To kada ka faɗa. A tambaye ka a cewa ne dan Allah je baka ga mai gidan nan a ƙofar gidan su Binta ba? In ka ce na'am, auren zai lalace, suka ce ne ya halatta. Ka ce shi dai baka gan shi ba, amma kun haɗu a hanya. Kun gane Hausa ai? Ni dai ban gan shi ba, mun haɗu a hanya. A ƙofar gidan ya gan shi, bai gan shi a cikin gidan ba, amma sun haɗu a hanya. Kaga dan duba ba ƙarya a ciki, an yi tawili kenan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhada. Ya ko jama'a da kuka imani, ku tsaya tsam masu tabbatar da bil qist, adalci, shuhada lillah, masu kafa shaida ga Allah akan al'amari, masu kafa shaida dan Allah. To irin wannan ba kowa yake ba, shi sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu, sai mai tsoron Allah wanda ya san Allah tabaraka ta shi zai wannan. Walau ala anfusikum, faɗin gaskiya na ko a kawo kanku, ko a kawo kanka. Mutum ya faɗi gaskiya a kan kansa shine abu mai wahala, zai cutu, zai wulaƙanta ya faɗi gaskiya. Awul walidain, ko game da iyaye, wal aqrabin, da dangi na kusa, ka faɗi gaskiya a kansu. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Kalli tsari na musulunci ba. To irin wannan bayanai za ga ba a irin samun sosai irin wannan masail wanda suke taɓa zuciya, suke taɓa hantar rayuwar ɗan adam. Ita ce hantar rayuwar ɗan adam a yanzu, ita ce kuɗi, ta'amul bil mal, hulɗa da kuɗi, wanda in ba kuɗin nan babu rayuwa, babu tafiya. Allah ya ce wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim. Lallai kada a ɓoye shahada, kada a ɓoye shaida. Duk wanda ya ɓoye shaidan nan fa innahu athimun qalbu, hakika ya ci hakkin mutane ta hanyar samun zunubi, ya cuce su. Kuma wallahu bima ta'maluna alim, hakika Allah masani da game da abin da kuke aikatawa. Wannan shine abin da za mu ɗauka a yau insha Allah. Ina tun kafin a lokaci da minti 4 zan tsaya na zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu a yi min. Ina jin akwai wanda ya tambaye ni rannan tambayoyin nan na manta su. Ina jin muna da minti nawa? 4? Iya ƙwari bara malam in zai tambayar. Dan tambaye ni akan masail nan. Ya ban takardar ban ganta ba. Na'am. Wanda me? Na'am. Na'am, malam ke tambaya game da wato mutum ne yake ninninka riba. Kamar ya so littafin nan naira 20 a kasuwa. To sai siyar 40, 50. To, Akwai lokacin da muka yi lakca a masallacin Jami'ar Zarban game da kasuwanci a musulunci. Aka kira 'yan kasuwa su mana bayanin me yasa abubuwa suke tashi lokacin azumi, kuma ba sa tashi sai a lokacin, kuma sun tashi har abada ba sa yin ƙasa. Duk abin ya tashi a watan azumi bayan ƙasa. Hujjojin da suka bayar hujjoji ne ba hujjoji ba. Daga cewa suka yi matsalar sai a zo kamfanin da za a fito da wayannan kayayyakin, mai kamfanin ke fitowa da su, ko kuma wani mutum ɗaya shi kaɗai ya je ya saye su ya ajiye, sai su zama sun sama scarce a kasuwa, babu su a gari. To amma tambayar da ne musu, me yasa idan abu zama very scarce sannan kuma zai tsada? Me haɗin abu ya yi ƙaranci sannan a ƙara kuɗinsa? Ai kamata in abu ya yi ƙaranci a rage kuɗinsa. Wannan ƙa'ida ba ta adalci ba ce. To wani zai ce maka ai mai ya tashi, dala ta tashi, daga can Port Harcourt ake turo motoci, sannan kuma hanyar akwai kidnappers, sai an sha tale-tale, sai kan ya zo abin da ya so ₦20 zai kusan 18 to 40 din. To hisa a ce athimun qalbuhu, wanda zai bashi dictation a bisa wannan zuciyarsa. Falyattaqillaha rabbahu, yaji tsoron Allah. Shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Abin da ya gina wannan farashin da yake sayarwa yake ninninka ribar gaskiya ce? Yana jin tsoron Allah ba zai ba. Tabbas malamai suke cewa arribh, profit, ko ya ka samu, alkhairinsa ake samu, alkhairinsa ake buƙata. Amma kada ya kasance mutum ya ƙara kuɗi tsugugu. To irin wannan ya zalunci mutane, hakika ya ci hakkinsu, wallahu a'lam. Na'am, sai wace? Na'am, wannan sallar na rasa mai sa mutane suke damuwa da ita. Salatu tasabih. Manyan malamai sun yi karo a cikinta. Sun da'afa ta, wani sun inganta ta. Saboda haka mutum ya sallar da ya ga ta yi masa. Idan ka sami isnadin ka ga an ce maka ya daidai, ya inganta, kai sallar ka. Wanda kuma suke ganin hadisin bai inganta ba, ba sai ka yi ba. Saboda sallah ce take da sharaɗai da dokoki, da yadda aka yi tasbihi kala-kala da adadi. Duk mutumin da ba ya da nutsuwa ba zai iya ba. Wani ma ba zai iya sallar ba sai da tasbih ko kuma da irin abin nan counter, yana ƙirga S, S, S. To sallah ana counting, kaga ai babu tafiya. To kuma da ga duk shari'a musulunci ita ce kadai mai sallah irin wannan. Kisa wasu malamai suka ce sallar ta zama wato odd, daban take, ta kauce tsarin da aka sani. To wasu malamai sun da'afa ta saboda isnadinta, wasu sun da'afa ta saboda mataninta. To kai abin da ranka ya kwanta sai ka aikata da shi, wallahu alam. Sai wace ce ta uku? Na? Ka manta? To alhamdulillah. Malam, kai ne na ƙarshe? Na.
Tambaya na akan hire purchase.
Akan me?
Hukuncin hire purchase.
Na'am. Na'am.
Menene hukuncinsa? Shin ya halatta ribar da ake ƙarawa, kamar za a siyo adaidaita sahu miliyan 1, sai a ce to ribar da za a ƙara a kai 200,000 ne, amma duk sati ga balance da za ka dinga kawowa based on agreement da kuka yi da masu adaidaita. To shi wannan riban ya halatta ko bai halatta ba?
Wannan ma ya shiga tambayar malam. Ya danganta, tun a dai sau ana ake so shi, a Thailand ne ko a India? A jirgi ake kawo shi, a jirgin ruwa ko a jirgin sama? Kaga kowanne akwai tsada, dala ta tashi, kuɗin Najeriya ya ƙasa. To idan mutum ya duba abin da ya siya, tabbas sai an kawo wannan ƙarin riba ɗin, hire purchase ɗin da ake faɗa, kake faɗa yanzu, sai an ƙara kuɗi, to babu laifi mutum ya ƙara. Amma kullum mutum ya dinga istafti qalbaka. Al-ithmu ma haka fi nafsika. Wato shi zunubi shine wanda kaji ya maka yake pinching ɗin zuciyarka. Kada kai, kada kai, kada kai. Wa karihta an yattali alaihi nas. Kuma ka so mutane su sani. Isa sallam ce istafti qalbaka. Ka tambayi ranka, ya dace na ƙara miliyan 1, na ƙara 250,000 a kai, 300,000 a kai, ya dace ko bai dace ba? Na yi zalunci ko ban yi ba? To dan zuciyarsa ta ce, zuciya ta san gaskiya. Sai ka ji abin bakinka yana ɗaci-ɗaci. Kada ka yi, kai kuɗi ne, bara a yi. To haka ta ce maka da ta fita. To da wannan mutum kada yi. Amma muddin ya mutum ya sha wahala, sannan ya kawo shi Port Harcourt, aka jibge masa a port. Kan a auro a kawo shi arewa, lokaci cin lokaci, custom suka tare kaza kaza kaza, duk ka dinga ba da kuɗi, kuɗin ya tafi. To lallai mutum ya ci ribarsa a kai, babu laifi. Na'am, kai ne na ƙarshe? Wa alaikum salam. Akan? Jingina, na'am.
Akwai
Na'am.
Sai ka ɗau dukiya ka bashi, shi kuma ka karɓi kayansa ka riƙe.
Na'am.
Akwai wani adadin lokaci kamar da idan bai dawo maka da kuɗinka ba ya karɓi kayansa, za ka fara amfani da wannan kayan nashi da ka karɓa jingina, kamar mashin ne ya karɓa ka riƙe, ka bashi kuɗi. Bai dawo maka da kuɗin ba, akwai wani adadin lokacin in bai dawo maka da kuɗin ba za ka iya fara amfani da wannan mashin ɗin?
Sosai kuwa, ai shi sa aka ce ai jingina ɗin ai. Wato lokacin da muke da kai, malam zan baka littafin nan. A'a, ina tsoro in na baka littafin nan baka damun da shi ba, kawo wayarka. Yaushe za ka kawo mun littafin? Bayan sati 2, sati 3, shikenan. Yana baka littafin, ungo wayarka. In ya ƙi ya riƙe littafin, ka riƙe wayarsa. Lakum dinukum waliya din. Allah kiyaye. Na'am, lokaci yayi? To malam kai na ƙarshe. Na'am.
Malam, tambaya na nan shine kasuwanci nake, ina siyo abu kamar 1,500.
Na'am. Na'am.
Sai akwai in kamar mutane 'yan uwana talakawa suka zo za su siya da farashin da nake so, zan iya siya musu kamar 2,000. Akwai kuma masu kuɗi, su kuma da in ka ce musu 2,000 suna ganin kamar ba mai inganci ba ne. Kuma hasali mai inganci ne. Sai ka ce musu 3,500 ko mai inganci, ai bai da mai ingancin haka. Hakan yana da wani laifi ne ko kuwa?
Wannan yana da wato side effects da yawa. Akwai illa, fault ɗin zai dawo kanka. Saboda labarin zai fito fili ai. Idan ni ba ni da shi, na zo ka rage mun. Zan ga malam, malam mai kuɗi ne. Shi ma ba zai sa wannan 3,000 ko 300. Sai ka abin da kake so ka yi baka samu biyan buƙata ba. To amma sai ka sa farashi sai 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 yadda matalauci marashi zai isa, yadda mai kuɗi ma zai isa.
Malam, ai shi mai kuɗin in ka ce mishi 1,000 zai gani ma kamar abin naka bai da inganci ba ne.
Eh. Ba zai saya ba. Kai dai baka bashi ba ne. Wato a wannan marar musamman a Nigeria, na ji an ce malamai na a Canada suke zanga-zanga cewa daraktoci albashi ya musu yawa. A can ne za a yi wannan, amma Najeriya ba za a yi. Yanzu yajin ASUU, ba na son shiga cikin harkar, kuma ba na son na ce komai saboda abu ne a ɓoye baka sani ba. Amma ni abin na fahimta a irin wannan kes ɗin, abubuwa ne, hakukuwa ne nasu aka jingine shugabannin ƙasa shekara shekaru, shugabanni kala-kala suka ɗauko ba su cika ba. Sannan kuma aka ɗorawa wannan shugabancin da gwamnati ake so ita ce za ta warware. Ina gani ba a adalci ba. Yan ASUU sai mu afuwa. Bai kamata a ce duk a ɗora Buhari shi kaɗai zai ba. Bacin ya gaji abin Obasanjo, abin Abacha, abin wane ne kaza kaza ka duk a ce shi kaɗai zai cika saboda mai shi. Dan ga ɗan arewa ne musulmi, ko ya tsufa so ake margaya ya mutu. Ina gani ba a yi masa hikima ba. To ko suna ganin cewa shine kaɗai wanda za su iya biyan buƙatar su a zamaninsa, in ya kawo ba a san wanda zai zo ba za su samu ba. To haka an cuci haƙƙin ɗalibai, an cuci haƙƙin ɗalibai. To ina gani a Najeriya da ban ga mai kuɗin da za ka ce masa wannan littafin 1,000 ba ne, ya ce maka shi 10,000 zai saya. Sai ka ce to ragowar 9,000 sadaka ce? In ce sadaka ce, sa aljihunka. Alga misali, ina sai da littafin nan 9,000 ga kowa. Sai masu kuɗi suka ce a su 20,000 za su, 20 20. Na ce gaskiya kuɗinsa 9,000, amma in ka ƙara ruwanka, eh, shikenan, sa aljihunka. Allah ne baka. Allah kawo irinsu. Allah kawo su da yawa. To malam, na ƙarshe? Na.
Bayani a kan ta jingina.
Na.
Sai na ba da waya ta jingina, sai na karɓi kuɗi. Kuma wayar tawa ta kai 50,000. Kuma ba ni da 10,000 da zan ba shi. Zan iya zuwa da mai siya ya siyar ya bani waya ta ba shi 10,000 sa, ko kuma shi yana da dama zai siya ya bani sai ya cire 10,000 sa ya bani sauran.
Asali akan 10,000 ma nan aka kuskure. Saboda jinginar bai kamata a ba da kuɗi ƙasa da wannan abun ba. Kamar a ce wayar ka 50,000, ka bani ita, na ji ni amfani da ita. To kamata na baka kuɗi irin wannan darajar abun, wanda ko da mun warware ba wanda aka cuta. Amma 10,000 an cuce ka. To idan kai ne ka yadda a bisa sharaɗi, na yadda daga baya a sayin da za a yi. To don waya ta lalace kuma ba, ko aka sace, kaga dai ka ɗauki collateral ɗinka, ka karɓi jinginar, ba da za a yi. Matsalar kada a sami yarjejeniya akan 10,000 shine a madadin waya. In ko ka yadda 10,000 ne shine a madadin waya, in ka ban waya ta na baka 10,000, in baka ba na riƙe 10,000, shikenan. Ko da 50,000 ce. Amma kaga an cuce ka. To yasa irin wannan ka faɗi abin da yake da girma daidai darajar wayar a baka ita.
Ba dole ba ne sai kuɗi. Ya baka takardun babur ɗinsa, ya hau kan babur. In bai dawo da waya ba, ka riƙe babur. Ya za a yi? Sai a sai da babur ɗin, kowa ya fanshi nasa. To, malam na ƙarshe. Wa alaikum salam wa.
Kamar wannan abin da kace ana yin agreement na shaidu da ake sakawa.
Ana me?
Ana sa shaidu a alƙali kamar wajen ba da bashi. Da ya kasance an ɗebi lokaci mai tsawo wanda kafin lokacin da ya cika an rasa waɗannan shaidu, kamar ko wata ƙaddara haka ta mutuwa ko kuma wani abu. Sai aka samu rikicewa tsakanin wanda ya ba da da wanda ya karɓa. Saboda shi ɗayan yana ganin cewa an rasa waɗannan shaidu.
Na je man taɓa wannan, zai iya haka ta kasance ɗin. Shi sa ai shi shaida idan an bashi, kamar ni ne shaidanka, aka rubuta aka sa da sunana, aka ban photocopy na takardar, sai in zo ga iyalaina, na tara mata da 'ya'yana, na ce gashi ni ne shaida akan kes ɗin wane da wane, ko da na mutu gashi. Shikenan. In ka ga dama ma ana sallah ka ce liman minti 1, ka tashi cikin jama'a a ce ni ne shaida a kes ɗin wane da wane, ko da na mutu ku zama shaida. An gama, ba wanda zai ja matsala. To amma muddin ya kasance aka yi shiru ba a ba da wato wannan rukunai guda takwas da shari'a ta bayar ba, tabbas sai wani ya mutu, wani ya bulaguro ya bar ƙasar, shikenan, ko ai gobara, shikenan, abu ya salwanta. To irin wannan a samu shaida a faɗa ko ina da ko ina a sani. Wannan bari sai gobe. Ƙarfe nawa yanzu? Ayin 8? Shara minti 2? To ka rubuta min gobe insha Allah. To ai mana afuwa. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fiik.